الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. باياك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Juma'a, 12 ga wata mai albarka, watan Ramadan, shekara 1445 da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 22 ga watan uku shekara 2024 lissahin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Yau ma kaman kullum a maraicen wannan wata na Ramadan mai albarka da muka saba gudanar da tafsirin Alkur'ani a kowane marece na ranakun wannan wata, yau ma gashi mun samu dama za mu tashi daga inda muka tsaya a jiya. Idan ba a manta ba, jiya mun fara Suratul Zariyati, mun yi wasu ayoyi a cikinta wanda ba za su gaza ma biyar ko shida ba. Da haka yau za mu tashi a aya ta 7 a cikin ita wannan sura mai albarka. Faɗin Allah: wassama'i zatul hubbuk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسماء ذات الحبك. إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون. الذين هم في غمرة ساهون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sake maimaita rantsuwa ya ce: wassama'i zatul hubuk. Na rantse da sama ma'abuciyar hanyoyi, ko kuma sama ma'abuciyar kyawo, ko kuma sama ma'abuciyar kala-kala na iska, ko kuma sama ma'abuciyar kyawun daidaita. Allah yana rantsuwa da sama war ta ƙunshi irin waɗannan siffofi na nuna ƙwarewar wanda ya yi ta, na nuna cikakkiyar hikima na wanda ya yi ta. Bayan wanda yake cewa: innakum lafi ƙaulin mukhtalif, lalle ne haƙiƙa ku lafi ƙaulin, kuna cikin wasu maganganu, mukhtalifin, wanda suka saba ma juna. Yufaku anhu man ufik, yana karkata daga gare shi wanda ya karkata. Qutilal kharrasuna, Allah anci manya-manyan maƙaryata da suke ƙirƙira ƙarya cikin jahilci. Alladhina hum fi gamratin sahun, wanda su ne cikin jahilcinsu suna magagi, suna ɗimuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala a waɗannan ayoyi yana rantsuwa da sama ma'abuciyar hanyoyi. Sama tana ɗauke da hanyoyi kamar yadda ƙasa take ɗauke da hanyoyi. Hanya ta isar da saƙo, Shi ya sanya idan za a yi abin da ya shahi saƙo na wannan ɗin lantarki, wannan menene ke suna telefon, sawa'un irin na da ne na ƙulla waya daga wannan gari zuwa wannan gari, to wato babbar cibiyar wayar sai an saman mata da wani antan mai tsawo wanda tsawon shi zai je ya raka kaftan wannan hanya ta sama, yadda zai raka ƙulla alaƙa da sama don ta tura saƙon. Haka ma a irin wannan waya ta zamani ta hannu, ita ma tana da alaƙa dai da sama ɗin. Haka nan a intanet yana da alaƙa da sama ɗin. Haka Facebook, haka duk wani abin da yake da alaƙa da saƙo, to yana da alaƙa da sama. Allah ya yi ma sama wata hanya da take kai saƙo cikin sauri daga wannan yanki zuwa wannan yanki, daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa, daga wannan nahiya zuwa wannan nafiya. To wane ne sama ya hore mata irin waɗannan abubuwa? To kaga Allah ashe yana da ilimin wannan abubuwan, shi yasa ma ya sanar da ɗan adam a yayin da ake da buƙatar haka. Domin ilimin yana ƙaruwa ne sanda buƙatar take ƙaruwa. Sanda saƙonmu ba mu damu da sai mun haɗa juna ba, a lokacin nan babu waɗannan yawan saƙonnin. A yanzu kuma da ake da buƙatar saƙon gaugawa, kowa ma sauri yake, yanzu yanzu a fara, yanzu a ƙare. Sai ya zamanto motocinmu masu gudu, jiragenmu masu gudu, ga wayoyi a hannunmu. Ko babur nan ba irin na da bane, za ka ga masu sauri ne, saboda mutanen kowa sauri yake, yayi sauri yayi ya ƙare ya wuce lahira. An gane ko? Da haka Allah ya kaddara wannan sama daman tana ɗauke da waɗannan hanyoyi. Shine wasama'i zatul buruj, sama ma'abuciyar hanyoyi. Wasu kuma sun fassarta buruj da wasu manya-manyan gine-gine da Allah ya tanada a wannan sama wadda mu yau ba mu da su a duniya. Da haka Ubangiji dai yana rantsewa da ita wannan sama ɗin. Menene jawabul qasami? Allah ce innakum, lalle haƙiƙa ku, ayyuhal mushrikuna, ku mushrikai, almukaddibuna lirrusuli, waɗanda kuke ƙaryatawa ga annabawa manzannin Allah, lafi qaulin mukhtalif, wallahi kuna cikin maganganu mukhtalif, waɗanda suka saba wa juna, maganganun da basu yi daidai da juna ba. Maganar kafirin wuri kaza ba daidai take da irin maganar kafirin wuri kaza ba. Maganar wancan ta sha bamban da wancan, wancan ta sha bamban da wancan. Domin a cikin kafirai sun yi tarayya wajen ƙiyayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma wasu kafiran sai suka ce shi manzon Allah wato maƙaryaci ne, ƙarya ce yake yi. Wasu kuma suka ce a'a, ai mahaukaci ne, hauka ne yake yi. Wasu kuma suka ce a'a, mawaƙi ne, waƙa ce yake yi. Wasu kuma suka ce a'a, matsahi ne, tsahi ne yake wa mutane. Wasu kuma suka ce a'a, shi aka wa tsahin ya lalace yake sambatu. To waɗannan maganganu masu tari daban-daban wanda suke da huska sun sha bamban da juna. Don girman Allah, yaya za a yi a tara su kan mutum guda wanda kuke gaba da shi, shi ɗin shi ɗaya ne, amma kuma maganganu a kan shi sun sha bambam? To dama idan maganganu suka yi yawa, yanzu kace kaza, da aka jima kace kaza, kuma da aka sake tambaye ka sake yin wani zancen da ba irin na da ba, aka sake maka tambaya ka mance da aka kawo wani, to alama tana gwada da zancen yanzu da na ɗazu da na jiya da na shekaran jiya duka ƙarya ce. Domin inda gaskiya ce, maganar ka ta jiya ita ce yau, gobe ma in an zo ita ce, jibi ma in an zo ita ce, saboda gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Ita ƙarya ita ke da tarin yawa, tana taimakawa don ta tare juna, alhalin kuma dukkaninsu ba sa iya ba junansu kariya. Shi yasa mai ƙarya ɗaya dole yana buƙatar ƙarya 10 bayan ɗaya. Sanda duk kai ƙarya ɗaya, sai ka nemo 10 wadda za ta tallabe ɗaya ta sama mata gindin zama. Kuma kowace ita ma ɗaya cikin 10 ita ma tana neman 10 mai kare ta. Kaga yanzu ƙarya sun zama wajen 101 don su ba da kariya ga ƙarya ɗaya.
An gane ko? Shi yasa duk abin da ba gaskiya ba, za ga yana nemo ababe wanda ba na gaskiya ba, wane zo a kama, wane zo a kama, wane zo a kama. Shi yasa ya ga an yi taro na azzalumai, wancan da kalar zaluncin shi, wancan da kalar zaluncin shi, wancan da kalar cutar shi, wancan shi kuma kala kaza ya iya, sai zo don su taimaka ma azzalumi dan uwansu. Shi yasa ka ga Nijar sanda ta koma hannun marasa gaskiya, sai aka kirayo azzalumin Faransa, aka ce zo ka zamna, na Amerika zo ka zamna, na China wa ba na wannan Italiya zo ka zamna, na Jamus zo ka zamna, na Najeriya zo ka zamna, na Cote d'Ivoire zo ka zamna. Dukkan tahiyyar ana so a yi taron dangi ne, a sa mu tsakiya, a raba mu da gaskiya, a raba mu da arzikinmu, a raba mu da ƙasanmu, a raba mu da kwanciyar hankali, a raba mu da dukiyarmu, ya zamanto an ƙare da mu, wasu ke morar ƙasanmu ba mu ba. Shi ya sanya yanzu da lokacin da aka ce an tura irin wancan mulki wanda na taron marasa gaskiya, taron a ci, aka ce to duk wannan masu cin kowa ya tsaya, an dakatar da cin shi, sai kowa ke haushi daga gehe, wancan bakin kare ya haushi, ya aka yi haka, wancan ja yayi, wancan hori yayi, wancan kaza yayi, wancan dirwa yayi. To amma ai daman haushin kare dubu ai bai hana kura shiga gari, ko yana hana? Kare dubu suka tare da haushi, za su hana kura ta shigo? Ba za su hana ba. Don haka nan za ka ga ƙarya ta sha bambam. Innakum lafi ƙaulin mukhtalif. Sai Allah ke cewa yu'faku anhu man ufika, wato yu'faku anhu yana karkata daga manzan Allah, man ufika, wanda daman shi asali karkatacce ne. Wato babu wanda yake karkace ma Ƙur'ani sai mutum karkatacce, ba wanda yake karkace ma gaskiya sai mutum wanda daman shi ma a karkace ke. Za mu intatar da mu je mu ba sai ta tahiya ba. Dan haka nan wannan aya tana daidai da faɗin Allah, fa innakum wa ma ta'buduna ma antum alaihi bifatinin illa man huwa salul jahim. Abinda ake nihi da wannan aya, malam yake cewa inna ma yanqadu limaqalatikum ma antum alaihi min ad-dalalati. Kawai wanda yake biyayya ya kama hanyar, ya kama maganganun ku kuma bannata, wanda daman shi ma kan shi ma wanda yake kama maganganunku, abinda kuke kan shi na bata, wal ibadatil batila, da abinda kuke kan shi na bauta wadda take ta ƙarya, man huwa adallu minkum, wanda ya hi ku bacewa. Daga kaga wanda aka faɗi ƙarya yayi sauƙin rungumarta, daman a karan kanshi ma maƙaryaci ne, daman yana neman irin wannan ƙarya. Daga kaga wanda aka zo ana yin wata ɓanna ya gamsu da ɓannan nan take, to daman yana da wata ɓanna irin ta yake so, sai aka haɗu da mai aiki irin nashi, za mu sai tatar da mu je mu. Ai idan kai baƙo ya zo garinku, ba ya buƙata sai ka tambaye shi me sana'a shi, ba shi wurin kwana, ka ba shi abinci, ka ba shi komi, ka ƙyale shi, da ya zagaya ka gan shi da abokin sana'a shi. Idan ɗan kasuwa ne, ka gan shi a wurin 'yan atanhohi ana tattaunawa. Idan mai sai da tattasai ne, ya nemi 'yan tattasai. Idan polis ne, ya nemi polisai. In soja ne, ya nemi soja. In 'yan ɗan caca ne, zai nemi inda kartigai suke. Kai baka san su ba, shi zai gano inda suke. Idan ɓarawo ne, wallahi sai ya gano duk inda daba take a ɓoye. Ba kai ɗan sholisho, sai ya gano inda duk 'yan sholisho suke, da inda ake saida su, da inda ake, duk yadda ake ɓoyewa, ba ku san inda suke ba, shi zai lallaba ya lallaba ya gano. In matsahi ne, duk bokan garin zai san su. Idan mazinaci ne, sai ya gano gidan karuwai nan take. Idan mashayi ne, sai ya gano gidan wa, gidan karuwai, wannan gidan giya. Idan kuma mutum ne mai gaskiya, sai ya gano inda ake gaskiya. Idan mai karatun Alkur'ani ne, sai ya gano inda makaranta suke. Dan haka duk wanda kaga yana biyayya ga maganganun azzalumai, maganganun macuta, maganganun masu saban Allah, nan take ya ji magana ya mata da'a, ya ma mabannata, ya ma maƙaryata, ya ma azzalumai, ya yi misu mubaya'a, ya ce abin da suke daidai ne, ai wannan shine ya dace, bai kamata ba. To da man huwa adalla minkum, wanda hi kubacewa ne yayi muwafaka da ku.
Ba wai wani ba ne sabo, an gane ko? Mimman zuri'a linnari, cikin irin wanda Allah yake halitta dan wuta, domin ai Allah ya ce daman ya yi halitta, wala qad zara'ana li jahannama kasiran minal jinni.
كثيرا من الجن والإنس.
Na'am.
لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها. أولئك كالأنعام بل هم أضل. أولئك هم الغافلون.
Allah ce daman na ya halittar mutane da dama, na ya halitta aljannu da dama don su zama ‘yan wuta. Me ya sanya? Lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukatan da ba su tunani da su, walahum a'yunun la yabsiruna biha, suna da ganin da ba sa kallon gaskiya da shi, walahum adhanun la yasma'una biha, suna da kunnuwan da ba sa sauraron gaskiya da kunnuwa. Ula'ika kal an'ami, waɗannan kamar dabbobin ni'ima suke. Allah ce balhum adallu, sun mahi dabbobin gida bacewa. Ula'ika humul gafilun, waɗannan su ne gafalalin mutane. Dan haka wato yufaku anhu man ufika, wanda yake karkata daga alqur'ani, wanda yake daman karkatacce ne. To yaya ake karkatacce da ya ji magana karkatacce sai ya gamsu? Saboda shi duk inda maɓannaci yake, azzalimi wanda yake cuta, to kar ka ɗauka wai mahaukaci ne, mai hankali ne, ba wawa ba ne. Balma ya ƙware da magana da fasaha, yana da fasaha harshe, yana da ƙwarewa wajen magana, yadda in yayi magana zai ja hankalin wanda yake so ya ja hankalinsu. An gane ko? Su ba shi haɗin kai. To da ya samu 'yan wasu girgirin mutane wanda daman ba sa kan shiriya, kuma Allah ya kaddara musu ƙadariya kauniya ba shar'iyya ba, domin kaddara kala biyu ce, akwai kaddara shar'i, akwai kauni, akwai wannan mushi'a shar'i, akwai kauni. Ƙadariya shar'iyya, Allah ya kaddara maka imani, to kuma ya hukunta a yi sallah, to sai wannan ƙaddarar taka ta kauni sai ta dace ta da shar'i, sai ka raka sallah. Amma idan ƙaddarar ka kauni kai taɓan taɓata ce, ko an ce a yi sallah, an ƙaddara kai sallah, amma kuma a ƙaddara ka kauni kai ɓatacce ne, sai ka ƙi yin sallar, sai ka je kana yin wani abu da ba ita ba. Kun gane ko? Allah ne ke ƙaddara wane cikin ilimin Allah, Allah ya san ɓatacce ne. Cikin ilimin Allah, Allah ya san wane shiryayye ne. To amma yaya za mu yi mu sani da ba mu da ilimin gaibi? Sai dai yau da gobe ne za ta bayyana wannan, ta bayyana wannan. Shi yasa in kuka ga ai Ubangiji ca yayi a wannan aya yanzu yanzu da malam ya karanta mana, wala qad zara'ana li jahannama, Allah ya yi halitta dan jahannama kasiran minal jinni wal insi, da yawa cikin mutane da aljannu. Yaya aka yi Allah ya faɗa haka? Kuma gashi a wani wuri Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ba mu halicci mutane da aljannu ba sai dan su mana bauta. Kuma wannan mutanen kuma su ne aka ce da yawa ɗin su dan jahannama aka halicce su. To waccan aya ta suratul zariyati, wato wadda Allah ke cewa ya halicci mutane dan bauta, wannan kadara ce shar'iyya. Wato ita kuma kadara shar'i ba kowa ba ne yake cika ta. Ana iya umarnin ka, umarnin Allah na shari'a akwai wanda suke yarda, akwai wanda Allah bai ba su ba dama sai suke yarda. Amma ita kadara wato umarni shari'i wannan kauni wanda kaddarawa Allah aka baka umarnin sai kayi kaza, amma na kaddarawa to baka da makawa sai kayi wannan abin. An kaddara sai ka je Maraɗi, to sai ka je. An kaddara sai ka zama dan mai kuɗi, sai ka zama. An kaddara talauci zaka, sai ka yi. Haka ne kaddara kauni ta sha bamban da kaddara shari'i. To wanda kaddara shi shari'i ta dace da kauni, to sai kaga ya zama mutumin kirki. Wanda a kaddarawar Ubangiji Allah ya kaddara batacce ne, da batattu ƴan uwan shi shedanu sun yi kira sun ce a zo, sai ya amsa. Sun kira shi ne da maganganunsu masu zaƙi, masu laushi, masu garɗi, wanda suke jan hankali, domin wa inna minal kalami la sihiran, cikin maganganu akwai sihiri da yake jan hankalin masu saurari. To amma Wannan mutum da yake ɓatacce ne bisa ƙaddarawa Ubangiji, kuma sai ya bi wancan magana ta ɓatattu. Asali ya ɓace, amma baka isa ka ɓace ba ko ka ɓatar da wani sai Allah ya ƙaddara ɓatacce. Da haka babu abin da zai faruwa sai da izinin Allah. Mun gane wannan? To a wannan dalili ne malamai suke cewa ba mu da iko mu ce wane ɗan wuta ne ko wane ɗan aljanna ne, mu ayyana ka da sunanka, sai in Allah ne ya ayyana ka ko manzon Allah ne ya ayyana ka. Haka ba za mu ayyana ka ba kai ɗan wuta ne sai in Allah ne ya ce wane ɗan wuta ne. Yanzu kaman Fir'auna, Allah ya faɗe shi ɗan wuta ne, to dan ka faɗi Fir'auna ko Ƙaruna ko Hamana ka ce ‘yan wuta ne, ba kai ne ka ayyana su ba, Allah ne ya ayyana su. Kaman Abu Lahabi, Allah ne ya ayyana shi, da ire-irensu, wasu manzan Allah ne ya ayyana su. Haka idan aka ce ‘yan aljanna, kamar sai na Abubakar, manzan Allah ne ya ayyana su, irin su Umar, su Usman, wannan sahabbai Allah da manzo suka ayyana su. Dan ka ce sahabbai ‘yan aljanna ne, kana da dalili daga Allah. Amma wanda ba sahabbai ba, a dunkule ka ce duk muminai ‘yan aljanna ne, duk muminai. Amma idan aka ware cikin muminan, to wane fa, sai ka ce bani da masaniya, muna mishi kyakkyawan zato saboda shi musulmi ne, amma tabbas dan aljanna ne, wallahi wannan sani ba mai shi sai Allah. Haka idan ka ga wani mutum duk ɓannar da yake yi, duk yadda yake saban Allah, komin girman saban shi, baka isa ba idan ya mutu akan wannan saban ka ce yau dan wuta ya mutu mun binne shi. A'a, kar ka faɗa haka. Ko da a karan kanka a zuciyarka kana jin kana tunanin wannan mutumin batacce ne, to amma kar ka bayyana da harshen ka ce wane ka ambata sunan shi ka ce dan wuta ne. Sai dai ka ce mai aiki irin wannan to dan wuta ne. Mai aikin kaga shi ya shiga cikin taron masu aikin. Idan amma shi ka ayyana shi ka ce wane ma dan wuta ne dan ya yi aiki iri kaza, baka da wannan iko. Mun gane bambanci? Akwai kafirci a cikin jama'a. Duk wanda ya yi imani wani abu ya zo bayan Annabi Muhammad na addini, amma wani wahayin shi kafiri ne. To idan wani mutum ya zo ce to ni an muni wahayi, sai ka ce irin wannan maganar da kake yi yin ta kafirci ce. To ni yanzu kana ce kafirci, ni kai ban sani ba, amma dai yin ta dai masu irin yin ta dai a dunkule Allah ce kafirai ne. Yanzu kuma kai sai in ka je wurin Allah, Allah ya gwada kai ko kafirin ne ko ba shi ba ne, ni dai ban na ma hukunci kai karan kanka da sunanka, amma irin aikin dai aikin kafirci. Mun gane bambanci? Wani abu ne mai wuyar ganewa amma yana da bambanci tsakankaninsu. Dukkanin wani wanda ya ƙi bin sunnar Annabi ya mutu akan haka to ɓatacce ne. To sai ga wani ɗan bidi'a ya mutu akan bid'a, aka ce malam wane shahurin ɗan bid'an nan ya mutu, sai ka ce Allah sarki, aya abin da muka san yana yi bid'a, amma yanzu ba mu sani ba dan wuta ne shi ko ba dan wuta ba ne, Allah ya yi mishi ko bai yi ban sani ba, ba ni da yancin in ayyana shi a yan wuta, kuma kamar yadda ba ni da yancin in ayyana shi a aljanna. To kuma ayyana wani a dan wuta bid'a ne, ayyana wani a dan aljanna bid'a ne. Kun gane ko? Da haka daga ka ce wani waliyin Allah ne, Allah ya ba mu albarkacin shi, sai mu ce aka ka gane waliyin Allah ne. Billahi alladhi dan aljanna ne, mu ce bari rantsuwa ya aka ka sani. Allah ne ya gaya maka? Eh? Allah ya yi magana da kai? Da Allah tambaya nake, Allah ya yi magana da kai cewa ya kama sunan wane na gari kaza dan aljanna ne? Eh? Kaga ba Allah bai magana da kai ba, to manzon Allah ne ya faɗa ka karanta ka ji daga bakin manzon Allah? A'a. To menene hujjarka? Sai ka zadda da wasu abubuwa na abin kirki, aka ce eh waɗannan ayyuka masu yin su ‘yan aljanna ne, kamar yadda wasu ayyuka na ɓanna masu yin su ‘yan wuta ne. Ka isa ka ayyana wannan mutumin dan ya mutu akan wani aiki ka ce ɗan wuta ne? To kamar yadda baka ayyana ba wancan mai ɓanna kai tsaye ka ce wane da sunan shi ɗan wuta ne, kun baka taɓa gwada ɗan aljanna. Balma idan muka tambaye ka ta yaya aka ka gane wane waliyi ne har ɗan aljanna ne, baka iya baka dalili, domin kai kanka in muka tambaye ka to dan girman Allah kai mai matsayinka ka sani? Ai ga hadisi ne na manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama ana hada Wato halittar ɗan uwanku a cikin ɗaya daga cikin ku a cikin cikin mahaifiyarsa, kwana 40 yana mani, kwana 40 jini, kwana 40 tsoka, sannan a cika mishi halittar shi, a busa mishi rai, a aiko mala'ika ya rubuta mishi arba'a kalmatin. A cikin kalmomin nan guda huɗu ai akwai shaqiyyun aw sa'idun, dan aljanna ne ko dan wuta ne. Tun kana cikin cikin mahaifiyarka, kana dan wata 4, aka rubuta makomarka ko aljanna ko wuta. To na ji, tsakaninka da Allah zan tambaye ka kab a wannan wurin, wa ya san mi mala'ika ya rubuta mishi da ya zo rubutawa, shaƙiyun ne ko sa'idun aka rubuta maka? Tsakaninka da Allah ka sani? Baka san ba naka, amma ka iya sanin na wani? Allah rama, ka san naka? To ya aka ka ƙetare haka san na wane shehu wane dan aljanna ne? Naka ma baka sani ba, dan saboda tsabar rishin kunya, dan kai baka san me ake kira addini ba. To dan haka waɗannan duka shishigi ne, an gane ko? Dan haka nan ba a ayyana wani a matsayin ɗan wuta ko a matsayin ɗan aljanna, sai a ƙyale shi. Ko da kafiri ne ya mutu, kamar ba nasare ko ba Yahudi, ku ƙyale shi, kar ku mai sallah, kar ku mai addu'a Allah ji kanshi. Ma'ana ku bayyana cewa wani, ku ambata sunan shi, yanzu yana wuta ko kafiri ne, ku ƙyale shi. In yana wuta da ja ya riga ya je ya same ta, ko ka faɗa ko baka da ba, yana cikin ta. In kuma baya ciki, yanzu faɗar da kai me shaidarka? Baka da shaida. Da ka ku ƙyale wanda suka mutu. Mun fahimta ko? Sai Allah yake cewa, malam.
يسألون أيان يوم الدين.
Yas'aluna ayyana yawmuddin. Mun karanta sauran ayoyin ko? Qutilal kharrasuna mun karanta.
الذين هم في غمرة ساهون.
To ina ne muke da?
قتل الخراصون.
Qutilal kharrasuna, Allah ya ce ya la'anci al kharrasuna, maƙaryata, ai al kazzabuna, masu tsananin ƙarya. An gane ko? Wannan yana da kwatankwacin na suratul Abasa, inda yake cewa qutilal insanu ma akfarahu.
ما أكفره.
An tsinewa kafiri ma akfarahu. Me yasa shi ya kafirce ma Allah? Dan me?
من أي شيء خلقه.
Dan me ya kafirce ma Allah? Da haka na a nan aka ce qutilal kharrasuna, ay alkazzabuna. Allah ya tsine musu albarka. Menene tsinuwa? Shine nisan tabawa daga rahamar Allah, kusantar da shi daga azabar Allah. Wasu kuma suna cewa alkharrasuna almartabuna, masu shakka a game da abin da annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama, masu zato akan ƙarya. Allah ya la'ance su, jahilai. Allah ke cewa alladhina hum fi gamratin sahuna, su ne waɗanda suke fi gamratin, ai fi kufurin wa shakkin, suna cikin kafirci, suna cikin shakkar addinin Allah da gaskiyar Allah da manzan Allah. Gafiluna, suna gafale, lahuna, suna rabkane, jahiluna, suna jahilai. Sai Allah yake cewa
يسألون أيان يوم الدين.
Yas'aluna, suna tambaya, ayyana yawmuddin, wai wace rana ne ranar sakamako. Yaquluna haza, suna faɗin haka ne takziban wa inadan, dan ƙaryatawa, dan kuma tsaurin kai, wa shakkan, dan tsananin shakka, wastibi'adan, dan nisantar da abin, ma'ana har abada suna gani ba an yi ba kiyama. Da haka suke tambaya ta izgili, ta raini, wai ayyana yawmuddin, ranar da za a yi sakamakon ayyuka ranar kiyama, wane lokaci ne, sauran wata nawa, sauran kwana nawa? Tambaya da kiyama ai ba lahi ba ne, ko? Ka tambaya wane lokaci ne kiyama, lahi ne? A'a, sai in a cikin manuhar tambayar akwai izgili, akwai raini. Domin in ka ce tambayar kaɗai laihi ce, mala'ika Jibril ya zo tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce yaushe ne tashin kiyama? Ya ce masa'ulu anha bi a'lami min sa'ili, mai tambayar bai wanda yake ma tambayar ba sani. Wanda ake ma tambayar da shi da mai yin tambayar dukansu a wajen sanin kiyama matsayinsu ɗaya, ba wanda ya sani. Yanzu Jibril ai tambaya yayi, amma tambaya ce ta ilmantarwa da ilimi, ko ta tabbatar da kiyama, ba ta kore ta ba. Mun gane? A aqidar Jibrilu bai yarda da kiyama?
Ya yarda. Ya yi tambaya don a tabbatar da akwai ta ko bai yi tambaya da a tabbatar da akwai ta ba? To ma amma a aqidar kafirai suke cewa eh, su kuma yaushe ne, suna tambaya ne don a tabbatar musu da akwai ta? A'a, suna tambaya ne don su ƙaryata mai cewa akwai ta. Sai Allah yake cewa
يوم هم على النار يفتنون.
Yawmahum alan nari, rannan su masu tambayar, rana ce wadda za ta zo su alan nari akan wuta, yuftanuna ana ƙona su. Wannan fitina ita ce ƙonuwa. An gane ko? A ɗauki mutum a je a hura wuta a nasa shi, to sai a ce an fitine shi, kamar yadda aka faɗa a Suratul Buruji. Allah yana magana dangane da waɗannan bayin Allah da aka tattara su, aka tara su wuri ɗaya, wani mai mulki ya tara su ya ce duk ga wuta nan su shiga. Allah yake ce mana a
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Kaga sai Allah ke cewa innal ladhina fatanil mu'minina, waɗanda suke ƙona mu'minai, shine fitinar anan, kamar yadda yake anan. An gane ko? Kamar yadda anan yake, to shi ma a can haka yake. Kaga a ce aka yawmahum ala nari yuftanuna, rannan su akan wuta za ana ƙona su, yu'azzibuna ana azabtar da su. To innal ladhina fatanil mu'minina, lalle wanda suke azabtar da mu'minai da wuta. Kaga fatanil mu'minina yu'adhibuna al mu'minuna, to waɗanda suke haka Allah ce lahum azabul hari, su ma za a kai su a maza azaba ta ƙuna ta gobara. Anan Allah ke cewa yawmahum alan nari yuftanun. Sai Allah ke cewa
ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون.
Idan ana ƙona sai a ce musu zuƙu fitnatakum, ku ɗanɗani ƙonawar da ake muku, azabar da ake muku, ku ɗanɗani wannan azabar. Sai a ce hadal ladhi kuntum bihi tasta'jiluna, wannan wa shine abin da kuka kasance a duniya kuna gaugawar yazo, kuna cewa wai yaushe ne, mata yau wadal wa'adi in kuntum sadiqin, wace rana ne wannan kiyama za ta zo in wannan in ku gaskiya ne. Wa yasta'jil biha alladhina la yu'minuna biha, waɗanda ba su yi ba imani suna ta maganganu akan gaugawai kiyama ta zo musu, suna cewa rabbana ajillana qittana qabla yawmin hisab, kai mu Allah mun in dai har an je kiyama mu abin yan mu nisa, a yanko mana rabban mu, wani yanki na rabban mu na azaba mu tun a duniya a kawo mana shi. Saboda suna ganin duk ba zai yi ba, suna nesanta abin. To irin wannan ne Allah ke cewa to hai a gaya musu haka dan a kunyata su, a bakanta musu rai, a ce to wannan shine abin da kuka kasance kuna nisanta shi, kuna cewa ba zai zo ba, yanzu ya zo ko bai zo ba? Sai a ce gashi wutar ce. Afa sihirun hadha am amtum la tusirun, shin yanzu wannan ma sihirin ne ko kuma ba kwa gani? Sai Allah yake cewa
إن المتقين في جنات وعيون.
To Ubangiji sai ya dawo kamar yadda al'adar Ƙur'ani take, shi masani ne, abubuwan shi kala bibi ne, duk in yayi magana kafiri to za yi magana mumini, in yayi magana kafirci zai magana imani, in yayi maganar munafici zai yi maganar ikhlasi, in yayi maganar wuta zai yi maganar duniya, in yayi maganar arziki zai yi maganar tsiya, in yayi maganar lahira zai yi maganar duniya, in yayi maganar gaskiya zai yi maganar ƙarya. Zai riƙa kawo abu da kishiyar shi, saboda da kishiyar abu ake gane shi. Idan ba dan dogo ba, ba za a san gajere ba, idan ba dan fari ba, ba za a san baki ba. Kowane abu ana bambance shi ne saboda samun kishiyar shi. In ba dan mata ba, ba za a san maza ba, in ba dan maza ba, ba za a san mata ba. Da kawai mutum mutum aka sani ko? To amma namiji sai ya bambanta, mace ta bambanta da namiji, namiji ya bambanta da mace. Samuwan mace sai ya sa aka gane wannan namiji ne, samuwar gajere sai sa aka gane wani dogo ne, samuwar baki sai sa aka gane wani fari ne, samuwar ɗan ƙauye sai sa aka san wannan ɗan birni ne, samuwar mai ilimi ya sa aka san wani jahili ne.
Komi ana gane shi da kishiye shi. San haka in an samu imani, ba yadda za a yi a gane imani sai an samu kafirci. To kishiyar kafirci shine imani, kishiyar imani shine kafirci, kishiyar aikin da kafirai suke yi to shine aikin mu'mine, kishiyar aikin da mu'mine suke yi to shine aikin kafirai da munafukai. An gane ko? Kenan dole duk inda aka yi magana akan kafirai sai an yi magana akan huwa. In an yi magana akan azaba sai an yi magana akan mi ni'ima. In an yi magana akan wuta dole ne a yi magana akan aljanna. Ba kaman irin tsari na boko ba ne, wai dan boko so ke idan ana magana kuɗi kawai magana kuɗi za a yi, in ana magana talauci kawai magana talauci za a yi. Yau ai dan baka san ilimin ne naka ƙarami, dan takaitaccen ilimi ne, tunanin yan adam ne. To amma ga ka'ida in ana so a san wancan sai an ka kishiye shi. To yanzu bayan da aka gama maganar kafirai masu shakka kiyama, masu cewa ba za a yi ba, har ma kuma Allah ya nuna tabbatuwar za a yin, in ma an yin ga abin da zai faru, to kuma sai Allah ya zo kan muminai wanda suka yi imani, to su ma akwai aljanna. In ma an je kiyama, su sun yi imani da kiyama, to in an je kiyama me zai faru? Sai Allah ke cewa innal muttaqina, sai yake ba mu labari dangane da masu kiyaye dokar Allah, masu bin abin da Allah ya ce a yi, masu barin abin da Allah ya ce a bari, su ne almuttaquna. Innahum yawma mi'adihim, su a ranar da kiyama ta tashi, yakununa za su kasance fi jannatin, gidaddajin aljanna. Ita aljanna ana cewa jannati, ana cewa jannati. Aljannatu ana nihin aljanna ƙwaya ɗaya, aljannat ana nihin aljannoni da yawa, domin ita aljanna ba ɗaya bace, aljanna da yawa ce, amma ana kiranta jannatu da sunan ismul jinsi, ba dan wai ita ɗaya bace. Da haka aljanna tana da yawa, an ce tana da ƙohohi har guda takwas. An gane ko? To kaga yana nuna tana da yawa. Sannan kuma amma cikin Alƙur'ani Allah ya sanar da mu aljanna ma kusan guda huɗu ce. Sai Allah yake cewa wali man khafa maqama rabbihi jannatan, wato waɗanda suka ji tsoron tsayuwa gaba ga ubangijinsu suna da aljannoni guda biyu. Kuma da aka ƙare batun su waɗannan ana nihin almuqarrabuna kenan. To bayan an ƙare su sai aka zo ana magana ashabul yamini, su kuma sai Allah ke cewa wa min dunihima jannatani, baccin waɗancan aljannonin guda biyu, to akwai wasu aljannonin guda biyu wanda ba su kai darajar waɗancan ba, saboda masu shigarsa aikin su ba su kai aikin waɗancan ba. Kaga aljanna guda nawa aka faɗa? Guda huɗu. Haka ma mare-marin cikin aljanna su ma sai aka faɗi guda nawa? Guda huɗu. Aka ce fiya ana harin min ma'in gaira asinin, wa ana harin min khamrin ladhatin lisharibin, wa ana harin min labanin lam yataghayyar damu, wa ana harin min asalin musaffa. Kuma kowanne ba ce ma anhar sai abin da yake tahiya yana kwarara mai yawa, ba ƙariya zai yi ba. To madadin a aljanna wai a ce famfo ne, an sa maka famfo a gidanka, saboda dan aljanna ya yi ƙarhin ya matsu ruwa ya jira sai famfo ya tara a cikin so ya sha. Dan cikin dan aljanna sai ya sha shato guda a lokaci guda, saboda dan aljanna yana ci da kyau, yana sha da kyau, kuma ba a ƙiba, a ƙara ƙiba, a yi gaba daga inda ake. Domin jiki na duniya shi yake da tonan asiri. In ka ci daɗi kana ɓoyewa baka da kuɗi, ka ɓoye ka ci zabbi, in ka wuto ga kumatunka suna kumbura, jikinka yana mulmul, kaiwa na lahiya, salatin annabi ne, a ce ƙarya kake, duk muna yi. Haka ne ko? Kaga duk muna yi, yaya za a yi? Haka kuma idan kana jin wuya baka ci, za a iya ganewa a jikinka. To shi jikin ɗan aljanna baya nuna haka. Gaba ɗaya kowa daɗi yake ji, dan ba wahala a aljanna bare a gaban banci. An gane ko? Da haka nan duk abin da ɗan aljanna zai ci, shi da yawa yake ci. Da haka inda za a cewa yanzu ka riƙa zuba ma ɗan aljanna ruwa irin wannan na roba wadda ake saidawa, to ai wannan ɗan aljanna dan kaka miliyan 1 ma, yanzu in kai bakin ɗan aljanna gidanka, duk abincin da yake da magaran sai ya cinye shi. Haka ba ka iya ba, baƙon ɗan aljanna sai Allah, wannan baƙin Allah ne. Shi ya sanya in ba Allah ba, ba mai iya musu.
Shi kadai zai iya gamsar da su, amma duk wani ko a nan duniya ma mutane ba ka iya musu hewa. Duk abin da aka baka yanzu, na rantse da Allah, a baka duk dukiyar duniyar nan, a ce to mutane su yi layi a dafa musu abinci, kawai wurin karɓa za su ishe ka. Wurin karɓa, a baka kuɗi a ce rabawa, ka yi tsaye su yi layi, duk da makaranta yi layi, wannan gashi, wannan gashi, tsayuwar za ta ishe ka da badawai, sai ka ce kai na gaji, ku tafi sai gobe an tashi daga aiki. Haka ne? To shi kuma Allah baya wannan gajiye, da haka a bar Allah da bayan shi. Da haka suna ciki, da haka aljanna ɗin ƙoramu ne suke gudana a ƙarƙashinta. Shi yasa ake cewa fi jannatin, suna cikin gidaddajin aljanna, wa uyun, da mare-mari na ruwa, kamar yadda muka bayani, su ma mare-marin har kusan guda huɗu ne, har guda huɗu ne masu yawa. Sai Allah yake cewa
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Akhizina hal alhalin suna masu amsan ma atahum rabbuhum, abin da ubangijinsu Allah ya musu alƙawari. Yanzu an zo lahira, Allah yana danƙa musu abin da ya musu alƙawari na aljanna, don haka suna karɓar sakamakonsu. Ma atahum rabbuhum, na abin da Allah ya ba su na lada, min alfada'ili, na abin da su ma suka yi aiki, sakamakon abin da suka aikata na farillai da sunnoni da mustahabbai. Innahum, sai Allah ke cewa lalle su almuttaquna ɗin nan, almuttaqina ɗin nan da Allah musu wannan baiwai, ya musu wannan tagomashin, ba wai haka ba suka shantake suka yi abin da suka ga dama a duniya. Kanu sun kasance qabla zalika, kafin wannan rana ta kiyama, ai kafin a zo da su lahira, sun kasance muhsinina, masu kyautatawa ne game da aƙidarsu, suna da ihsani game da Allah, suna da ihsani a ibadarsu, suna da ihsani a mu'amalarsu. Don haka suna yin aƙida ta la ilaha illallahu tsakaninsu da Allah, ba su bauta ma kowa ba sai Allah, kun ba su gamsu ba akwai wani abin bauta wanda ba Allah ba, kuma ba su haɗa Annabi Muhammadu da wani ba Annabi Muhammadu ba su mishi da'ar da suke ma Annabi Muhammadu. Yadda suka kaɗaita Allah da bauta, haka suka kaɗaita Annabi Muhammadu da yi mishi da'a sallallahu alaihi wasallam. Sannan sun kyautata a sallar, sun tsaya sun yi ta tsakani da Allah, ruku'i cikakke, sujada cikakkiya, ƙira'a cikakkiya, da karatu da koyan karatu da tajawidi yadda ake yin, da addu'o'in da ake da duk abin da ya kamata. Sannan sun tsaye da zuciyarsu, ba sa fuskantar kowa da wannan zuciya sai Allah. Da haka nan muhsini na masu kyautatawa ne a nan duniya kafin su je kiyama. Fil a'mali, cikin ayyuka, haka nan cikin zamantakewa su tare da sauran mutane ‘yan uwansu, sun kasance masu kyautatawa ne. Kamar yadda Allah zai ce musu su ‘yan aljanna, kulu wa sharabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ku ci ku sha madalla, kun ji daɗinku, ku ji daɗinku, kun samu nasara. Me yasa kuka samu nasara? Bima aslaftum, da sababin abin da ya riga ya gabata, fil ayyami, a kwanakin da khaliya suka wuce a duniya. Kun yi haƙuri wajen bin Allah, kun yi haƙuri bin manzon Allah, kun yi haƙuri wurin ibada, kun yi haƙuri zuwa sallah, kun yi haƙuri zuwa makaranta, kun yi haƙuri aiki da karatu, kun yi haƙuri da amana maƙwabtaka, kun yi haƙuri da amana iyali, kun yi haƙuri da biyayya ga iyaye, kun yi haƙuri da duk wani ayyuka na alkhairi kuna yi, kun yi haƙuri ba kwa saɓan Allah, kun yi haƙuri ba kwa zalunci, kun yi haƙuri ba kwa bin arna, kun yi haƙuri duk abin da arna za su ba da in dai dan ayi arnanci ne, kun haƙura da talauci, kun zaɓi talauci akan kafirci, gara ku zamna da yunwa da ƙishirwa da tsiraici da ku zamna da arziki da kafirci. Ku zamna da yunwa da ƙishirwa da tsiraici da imani ya hiye muku ku zamna da tarin kuɗi da muƙami amma da kafirci.
Wannan haƙuri da kuka yi shi yasa mala'iku in suka shiga salam wal mala'ikatu yadkhulu alaihim min kulli babin, sai su ce salamun alaikum bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi a duniya. Domin addini sai da haƙuri, addini sai da jimriya, addini baya yiwa saboda abin da zuciyarka take so za a ce ka bari, abin da zuciyarka ba ta so za a ce kuma ka tashi ka aikata. Sanda ake barci kai a ce ka tashi, sanda mutane suke ci suna sha ga zahir rana kai a ce ka ɗauki azumi, kuma ga ruwa ba za ka sha ba, ba mai ganin ka, ka san Allah yana ganin ka, ka haƙura sai lokacin shan ruwa, kuma ka sha ruwa an kira sallah ka bar abubuwa, dole he ka gama sallah ka dawo. Irin waɗannan haƙuri da kuka tara, gashi kana yaro, kana matashi, kana da kuɗi, kana da gida, kana da mota, kana da abokai, ana son ka, amma ka yi haƙuri ba ka zina, ka daure, kuma ba dan baka so ba, saboda Allah ne baya so, kai ma he kaki saboda kin Allah, zuciyarka tana so amma ka haƙura. To sai Allah ya ce wannan kai muhsini ne, ka kyauta da kai ihsani, shine an ta'budullah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Sai Allah ke cewa
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Kanu sun kasance ƙalilan minan laili, kaɗan ne daga cikin dare, ma ya haja'una ba sa barci. Idan ka ɗauki wannan ma a matsayin nahiya, ma ya haja'una, ai su a cikin barci, a cikin dare sun ma kasance ba sa barci, suna ƙiyamun laili, suna istighfari. Ko kuma a'a, kanu sun kasance ƙalilan minan laili, kaɗan ne daga cikin dare, ma ɗin nan he ta zamanto min shiddatil qilla, dan tsananin kaɗaicin dan wasu awoyi ne kaɗan, ba a awoyin dare in 12 ne bai hiba huɗu ko biyar suke kwantawa su yi barci. Ma ya haja una ba sa yin barci, suna yin ƙiyamun laili, suna karatun alƙur'ani, suna istighfari, suna hailala, suna hamdala, suna hauƙala. Menene Allah yake cewa?
وبالأسحار هم يستغفرون.
Wabil asharihim, kuma game da cikin dare lokacin asuba, al-ashar jam'i ne na sahar, shine lokacin da alfijiri ya keto, lokacin nan kuma, ko kuma lokacin da gak da getawa alfijir kafin ya keta, lokacin da ake sahur. To a wannan lokacin kuma sai su daina, sun kare sallah, sun yi wutiri, yanzu ya zo suna astaghfirullah azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mastadatu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Suna ta istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah. Saboda daga ka'ida musulmi idan yana yawaita istighfari, ana so musulmi ya zamanto a lokacin da kake rayuwa kana lafiya, kana raye, ka zamanto sararre game da harkokin aikinka, ka ɗauki aikin ka ɗan ƙarami, duk aikin da kai ka ɗauka ɗan kaɗan kai, ka ɗauka ba ka yi ba da yawa, ka ɗauka kai ai ba kowa ba ne, kar ka naɗa kanka ka ce a ai mu manyan waliyan Allah ne, tunda muka yi kaza muka yi kaza, ai mu yanzu hede a zo ma a samu a gare mu, ai mu yanzu hede mu raba ba mu ba, mu ai mun rige mun kai tudun mun tsira. To kar ka yi haka sanda kake rayuwa kana ibadodi. Kullum ɗauki abin da kake ɗan kaɗan ne. Shi ya sanya za ka ga kullum musulmi ya gama aikin ibada, aikin da Allah ya sa shi ya samu damar yi, yana gamawa kuma sai ya istighfari. Ko? Kaga aikin haji in an ƙare, me ake in an ƙare? Summa afidu min abaisu afadan nasu
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله.
sannan ku gangaro ta inda mutane suke gangarawa daga Arfa. Ba aikin haji aka kare ba, wastaghfirullah, ku yi ta istighfari, domin ba ku sani ba ko kun yi kurakurai a cikin aikin, dan Allah ya yahe muku ya karɓa. Ana gama sallah,
الله غفور رحيم.
ana gama sallah, manzo Allah da ya ce assalamu alaikum, sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Sallah yayi. To.
To menene wannan ya ka istighfari? To ai baka sani ba, kila a cikin sallar kayi wasi wasi ko kayi wani abu ba daidai ba, to ka roki Allah gafara, abinda kai na kurakure a cikin sallar Allah ya karba. An gama azumi, ai ta astaghfirullah, an gama kaza, ai istighfari. To an gama qiyamul layli cikin dare, yanzu an riga an yi wutiri, ana jira za a je a yi mi, za a je a yi sallah, a kira sallah asuba, a je a yi sallah asuba ko. To shine wabil ashari, a zamanin da suka gama qiyamul laili, an yi karatun alqur'anin, an yi sallolin, an koma an yi salatin annabi, yanzu lokacin ya kare, an gama ibada, kuma sai su riƙa astaghfirullah, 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 ana neman Allah ya yi gafara, ya karɓi wancan ibada da aka yi, ya yahe kurakuran da aka yi. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sanda yayi da'awa, da'awar ta karbu, mutane gaba ɗaya kowa ya gane, aka shigo cikin musulunci. Me Allah ya ce mai? Idza ja'a nasarullahi.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Idza jaa nasarullahi wal fata, idza a'anaka Allahu ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wal fata, idan Allah ya taimake ka yama budi, wa ra'aitan nasa, za ga mutane, yadkhuluna, suna shigowa, fi dinillahi, a cikin addinin Allah, afwajan afwajan, tawaga tawaga, gurub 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 gurub, gari gari, ƙasa ƙasa, ya wuce ba mutum ɗaya ɗaya ba, za ga kowa na rubun karɓan musulunci. To a lokacin da kaga an yi haka, alhamdulillahi, ayyuka sun ƙare, ka'i da abin da aka saka, me za ka yi? Fasal menene? Fastaghfir, fasabbih, kai ta tasbihi da yaban Ubangijinka, wastaghfiruhu, kana neman gafarar Allah.
سبح بحمد ربك واستغفره.
Mi manzon Allah yayi za a ce a nemi gafarar Allah? Ai kaga dan a koya mana, in kayi aikin ibada din ma, tsaya kai ta tasbihi, kana ta hamidi, kana istighfari, dan wannan aikin da kai Allah ya karba, kurakuran cikin shi Allah ya yahi. Ba haka bane? Ka karanta alqur'ani, istighfari, kai ta roƙon Allah, Allah ya karba kuskure da aka yi a ciki, Allah ya yahi. An yi ibada, a roƙi Allah. Ka yi sadaka, roƙi Allah, kai istighfari. Ka yi zumunci, roƙi Allah, Allah ya karba. Shi ya sanya musulmi kullum ana so ya zamanto a cikin razana da tsoro. A ina ne ake so ka zamanto cikin wato sa kwaɗayi? Lokacin da kake ganin alamun mutuwa sun fara zo maka, to kuma ya zamanto kwaɗayinka hi tsoronka. A nan yanzu tsoronka hi yawan kwaɗayinka, yawan tsammaninka da alheri a lokacin da kake lafiya, tsoronka da Allah ya zarta shi kullum, ka raka tsoron kaman abin nan da kai ba a karɓa ba. Sanda kuma kaga alamun mutuwa, to kwaɗayinka da an karɓa ɗin da kwaɗayinka da kai ɗan aljanna ne ya hi tsoron da kake ma Allah yawa. Ka janye tsoro daga cikin zukatanka gaba ɗaya, ka sanya kwaɗayin haɗuwarka da Allah, kai za a maka rahama insha Allah. An gane ko? Da haka Allah ke cewa a nan su waɗannan mutane sun kasance ƙabla zalika wannan musuni kanu qalilan min al-layli mahja'un wa bil asharihim yastaghfirun. Sai Allah ke cewa
في أموالهم حق للسائل والمحروم.
Wa fi amwalihim, kuma cikin dukiyoyinsu, wannan ko ta zama ta zakka da wadda ba ta zakka ba, haƙƙun, akwai wani haƙƙi sananne, lissa'ili, ga wanda ya zo ya roƙa, wal maharum, da wanda ya tsare kanshi bai roƙa ba. Domin talaka guda biyu ne: akwai talaka mai iya cewa a bani, bai da dauriya, akwai talakan da kuma ko wuya za ta kashe shi baya iya roƙa, sai dai kai in ka ga yana gwangwazuwa, yana koɗuwa, ka kai mishi. An gane ko? Shine lisa'il wal maharu. To suna ba irin waɗannan, ko da mai tambaya wadda wanda baya tambaya wai. Sai Allah yake cewa
وفي الأرض آيات للموقنين.
Allah yake cewa wa fil ardi, a cikin ƙasa, ayatun, akwai ayoyi. Kaga aka ce ayatun, aka zo da ita a nikira dan ya zamanto dukkanin nau'i nau'in ayoyin ƙasa. Ayoyin nan ko su zama shar'i ko su zama kauni. Ƙasa duk inda ka zagaya ta sai ka ga wani abin mamaki da zai nuna maka girman Allah. Za ga can ya sha bamban da can.
Wa fil ardi qita'un mutajawiratun. Za ga ƙasa tana da yanki yanki kuma yana maƙwabtaka da juna. Abin da yake yi a wancan yankin baya yi a wancan yankin, abin da yake yi a nan baya yi a can kuma. Haka a ƙasa take. To ayatun, akwai ayoyi da za ka gane girman Allah, ko ka kalle ta, ko ka kalli abin da ke cikinta na kwazazzabai, na tekuna, na gulabe, na itace, na duwalwatsu, na mutane, nau'in dabbobi, nau'in tsirrai, yadda duniyar wataran sanyi, wataran zafi, wasu suna dariya, wasu suna kuka, wasu suna jin daɗi, wasu suna jin wahala, wasu ana bin su da gudu, wasu suke bi da gudu, wasu yara, wasu ran nan suka tsufa, wani yana barin Damagaram, wani daga can shi kuma ya naɗe kayan zai zo Damagaram, kai kana naɗe kayan ka wurin barin ta, wani yana naɗe kayan shi wurin zawata, wani ya rasa, wani ya samu, wani ya saki, wani yana cewa in an kare idda gashi nan, kaga da ba haka harkar take ba. Wani ya ce motar shi a saida mishi, wani ya ce a samo mishi motar saidawa, wani motan shi a saida mishi, wani ya neman moto irin shi na saidawa. Haka aiki, radda za ka bar aiki ran nan wani ke kai diman dinin shi na san aikin. Domin kai kayi ka gaji ya ishe ka, kana so ka je ka huta, shi kuma bai taɓa bai yau zai kama. Kaga duk waɗannan ayoyi ne, mutanen gasu iri daban-daban, wani mutumin mai daɗin harka, wani marar daɗin harka, wani mai tausayi, wani mai tsaka-tsakar tausayi, wani maƙetaci, wani ƙetar tashi ta yi yawa, wani kuma kaza, gashi nan dai iri-iri. To za kana yawo a cikin ƙasa, ayatun, ayoyi ne da dama. Za ka ga wani mai lahiya, wani marar lahiya, wani mai kala halitta daban, wani kuma halitta shi mai kyau, wani kuma halitta shi mai muni, wani munin ya munana, wani kyawun ya ƙarfafa ya yi kyawo ƙwarai. To waɗannan dukkaninsu ayatun, ayoyi ne. Sannan ga ayoyin Ƙur'ani ana karantawa dare da rana ko ina, amma sai Allah ke cewa ba ga kowa ba. Ayatun, ayoyi ne, abin lura ne, abin hankalta ne, abin ganewa ne, abin a girmama Allah ne, amma ba ga dukkanin mutane ba. Lil muqinina, ga waɗanda suke da yaƙini, suna da tabbas Allah gaskiya ne, Allah gaskiya ne, alƙawalin Allah gaskiya ne, aljanna gaskiya ce, wuta ma gaskiya ce. Waɗannan su ne suke wannan abin da suka gani ayoyi yake zame musu abin lura, abin izina. Amma in ba haka ba, ai sauran mutane, wa ma tugunil ayatu wan nuzur.
الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Ai in ba haka ba, su mutanen da la yu'minuna, ai la yuqinuna bi anna Allaha huwa al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Mutanen da ba su yi ba yaqinin Allah shine makadaicin abin bauta, mutanen da ba su yi ba imani da Allah, ba su yi ba imani da manzannin Allah, to wa ma tugunil ayatu, duk ayoyin da za a nuna musu ko a karanta musu na shari'a, a ja Qur'ani, a ja hadisi, a yi bayani, a nuna musu wasu ayyuka masu nuna girman Allah, su ga wani abin mamaki wanda zai nuna musu ji tsoron Allah, duk waɗannan baya yin tasiri ga wanda ba su da imani. Yana tasiri ga mai imani. Shi yasa ke cewa fil ardi ayatin, ayatun, amma yake cewa lil muqinina, ga waɗanda suke da yaƙini, ga waɗanda suke da tabbas, ga waɗanda suke da lura, ga waɗanda suka san Allah, suka tabbata cewa Allah gaskiya ne, azabar Allah gaskiya ne, aljannar Allah gaskiya ce. Sai Allah ke cewa
وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Wa fi anfusikum, haka a cikin karan kawunan kuma, ayatun, akwai ayoyi a wanda za su sa ku gane girman Allah. Idan ka dubi ƙira jikinka, ka dubi halittar jikinka, ka dubi yadda jikinka yake aiki, ka dubi wannan aikin, inda ɗan adam ne zai mashi, nawa za ka kashe? Yanzu idan ba za ka san wannan abin ba sai in rishin lahiya ta kama ka. Ka ɗauki misali, idan rishin lahiya wurin hashi ta kama ka, za a kai ka a sa maka iskan oxygen a wata, oxygen ɗin miliyan nawa za ka sha? Idan wannan na'urar he ka sayo ta, to nawa za ka sayo ta, kuma nawa za ka sayo abin oxygen ɗin? Kenan a duk wata a lumfashi kawai da kake yi kyauta na nawa ne? A wata hutsari na nawa ne in he wani ya janye maka? A wata Kashi na nawa za ka yi in he wani ya janye maka a wata? Jini zagayen da yake a jikinka yana ture rishin lafiya, ƙwayoyin jiki suna tohuwa, suna aihuwa, suna yaƙa ciwon da ya shigo. Idan da sai an ma allura da safe ka zo, ita wannan allura iya wuni take aiki, sannan ta yaƙi, ta zama garkuwa a jikinka. Idan ta wuce sai an sake. Da nawa ne za ka raka sayan wannan allurai? Duk kuɗin da suka tara ka tara, to za su tahiya ne a iya lumhashi, a iya hutsari, a iya kashi, a iya wannan wucewar ruwa, a iya magana, a iya wannan, da ba za ka tara komi ba. Amma duk waɗannan Allah ya saka wasu na'urori suna yi ma shi kyauta. Hatta da fata jikinka, me ya sanya ba ta bushewa, kullum take laushi? Amma ga itace nan ya yi kwarɗe ya bushe. Me ya sanya? Allah ya yi wasu jijiyoyi, ya sanya wasu na'urori suna ɗaukan wani shinadari, kuma ya sanya shinadarin yana ba kanka wani meko da wata zuha mai wannan tana lausa jiki, tana inganta jiki, garkuwar jiki ne. Sun hana fata fashewa, sun hana ta bushewa. Nawa za a bada a maka irin wannan abin? Shine idan wannan ya samu matsala sai su bushe, su raka datsewa, ka zama kuturu kenan, sai ka je an taimaka maka. To amma nawa kake biya ana maka wannan? Duk bai isa ba aya. Wa fi anfusikum ayatun, a cikin karan kan kuma ayoyi ne. Ka duba yadda Allah ya maka harshe. Harshe yana iya gane ɗanɗano na gishiri, yana iya gane ɗanɗano na sukari, ɗanɗano na ɗaci, ɗanɗano na bauri, ɗanɗano na garɗi, ɗanɗano na kaza. Amma banda harshe ba kuma abin da zai iya gano ɗanɗanon. Wani sinadari ne ake a cikin harshe? Gashi tsoka ce, ya aka idan ka kara a kunci baka jin ɗanɗanon gishiri, idan ka kara baka jin zaƙin sukari a goshinka, idan ka saka ido a baka ji, idan ka sa a leɓenka baka shi, sai harshe ne yake ji. Ta ƙaƙa aka yi haka? Wannan ba aya ba ce? Yaya aka yi kake iya magana dami-dami? Kafin magana ta zama sauti, ta zama haruffa, kai ka san iya injinan da suke aiki kafin ta zo inda ta zo? Da ka tambayi waɗanda suka san yadda ɗan adam yake mana. Idan da ɗan adam na motar ne za a yi, ƙarfe ne za a yi, a ce duk abin da ke cikinka na na'ura a yi irin shi na ƙarfe, to da ɗan adam ɗaya sai ya iya faɗin girman da magara, kuma tsawo gaba sama sai ya kamar metur 1000, saboda manya-manyan injina ne za a sa wallahi. To amma he Allah ya dunkule su ya yi ka yadda kake. Kuma irin waɗannan na'urorin akwai su a cikin jariri, gashi ɗan ƙarami ya ka tallabe shi, kuma da akwai suna aiki, kuma ga ƙato akwai irin suna aiki. Wani aiki sai Allah. Wal ardi ayatin, wa fil ardi ayatin.
والأرض آيات للموقنين.
Wa fi
وفي أنفسكم.
Sai Allah ke cewa to afala tubsirun, shin ba kwa lura ku gane? Lokaci yayi? Ba kwa lura, ba kwa gani ne? Me yasa ba za ku duba ku gani ba? An gane ko? To gashi kuma lokaci yayi, gashi mun kusa zuwa gaba tsayawa. To dole dai mu tsaya a nan din, saboda su waɗanda aya biyar ce, to idata.
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Karanta.
ورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Wa fi sama'i rizqukum, arzikinku a cikin sammai yake, wa ma tu'aduna, da abin da aka muku alƙawali ma na rahama a cikin sammai suke. Haka wani malami ya fatara. Kenan meye arziki? Ruwan sama. Daga ina ke zuwa? Ku gane da an daina ruwan sama a duniya fa, duk duniya ta shiga cikin talauci. Ko mun man fetur ɗin ƙasai, ko mun iraniyan ɗin ƙasai, ko mun na wato sinadaran wannan ɗin, duk yadda kamfanoni suka gina yin kaza, yin kaza, yin kaza, gaba ɗaya idan aka riƙe ruwan sama kaf an shiga talauci. Jama'a, bari mu bar waɗannan ayoyin zuwa gobe don mu faɗaɗa su, mu ga me amfanin ruwan sama, me alaƙa shi da arziki, me ƙarya arzikin da ake mana. An ƙera mota, an ƙera jirgin sama. Shin ƙera jirgin sama arziki ne, ko kuma noma hatsi da dawa da wake da gyaɗa da masara da shinkafa ne arziki? Saboda kai ɗan Nijar da kake so ka je ka yi zamna a biro, kana cewa ai in kai haka bari in samu mukami kaza na zama mai arziki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da ka zama manomi kai ne mai arziki.
Za mu ji wannan da ayoyi kuma sai ka gane e kab. Kuma hatta a duniya a ɗauko manya-manyan ƙasashen da kai kake ganin sun hika, ka yarda sun hika, irin su China, irin su Amerika, irin su Rasha, irin su ina, irin su ina, za ka ga cewa menene sirrin da ya sa suka hika? Sun hika tara abinci, suna da noma ingantacce. Allah ta'ala ya kai mu. Jama'a, muna da wasu 'yan uwa da suke sauraron karatun nan linkin balinkin amu da nan muke zaune, wasu a ƙasashen duniya daban-daban, musamman mazamna tarayyar Turai. Idan ka ɗauka tun daga irin su Faransa, irin su Belgique, irin su Ingila, irin su Sweden, irin su wannan Jamus, irin ƙasar wannan Isfan, da dai duk ƙasashen tarayyar Turai, Itali ne da sauransu. To muna da mutane da suke aiko mana gaisuwa da kuma aiko mana shawarwari da kuma neman mu sa su cikin addu'o'inmu. Waɗannan mutane 'yan wurare ne daban-daban, ba wa iya 'yan Nijar ba ne. A'a, 'yan ƙasashe ne daban-daban, Kamarun ne, ina ne, ina ne, dukkaninsu suna tare da mu a yanzu live, suna tare da mu. Sannan kuma akwai irin waɗannan live suna tare da mu a irin Libya, a irin Alger, a Cote d'Ivoire, a Nigeria, a Cameroon, a Chad, a Gabon. Suna nan duk lokacin da muka kafa wannan karatu, to kuma suna bin mu sau da ƙafa. Kuma suna ta wato wayoyinsu ma sun yi yawan waya akan mutanen da mu a nan Nijar. Ɗaya rana sai in ɗauki waya sama da 300, 400 a irin tasu. Wani lokaci sai in samu saƙon WhatsApp sama da 2000. Shi ya sanya ma wani WhatsApp ɗin sai ya yi kwana 20 ban buɗa shi ba, ban karanta shi ba, saboda akwai lokacin da ke samun kamar 500 a rana ɗaya. Idan aka yi kwana 10 sai ka ga sama da 2000 sun taru, saboda yawan mutanen da suke saurare. To sun ce mu sa su a addu'a. Ya kamata mu sa su a addu'a. Abinda suka je nema Allah ya ba su, Allah kuma ya ba su kariya da kariyar shi. Allah ya dawo da su ƙasashensu lafiya, kuma su dawo da arziki mai yawa mai tarin albarka, kuma Allah ya kare su daga dukkanin sharrin da ake da shi, ya raba su da shi, ya raba su da wahalhalu da talauci. Waɗanda suke nema Allah ka sama neman su albarka, waɗanda suka samu Allah ka sama samun nasu albarka, Allah ka ba su abin da suka je nema. Kuma suna ƙoƙari ƙwarai, suna kuma cewa duk abin da ake buƙata na shawara a neme su, su ma suna tare da mu su ba da shawarwarinsu ko gudunmawarsu da addini. Kun gane ko? Daga cikinsu ma akwai wani ɗan uwa da ya ce ya kamata duk waɗannan kayayyakin namu ya zamanto kayayyaki ne waɗanda ake da su na zamani, dan ya zamanto wani lokaci ana karatun sauti baya fita da kyau, wani lokaci hoton yana rawa-rawa. To ya kamata a samu kayayyaki na na'urori masu kyau domin ɗaukan ya zamanto yana kaiwa, kuma mu samu gamsasshen shahin da za su iya shiga, domin kullum suna tambaya to wani shahi ne za su shiga, yaya za a sa su. Kaga ana da buƙatar wani shahi tsayayye wanda waɗannan masu mana aikin za su yi amfani da shi wajen su kansu su zamanto sun san me suke yi kuma suna ribantar abin da suke. Haka ne ko ba haka ba ne? To akwai irin waɗannan mutane da suka ce do Allah a zana musu irin waɗannan abubuwan. Kuma sannan to kuma sannan suka ce a duba, a tattauna, a zana musu irin waɗannan abubuwan na'urorin, kuma sannan a zana menene ya kamata wanda ake neman gudunmawar shi. To gaskiya mutum ɗaya baya wannan aikin, sai ku da kanku kun tafi kun tamna, kun san akwai ababe da dama wanda muke da buƙatar shi a wurin nan babu. Haka ne? Muna da buƙatar hatta da kyamarorin nan tamu ma ta lalace ko? Har yanzu ba a kawo ta daga gyara ba. Su kansu wayoyin ana buƙatar wayoyi manya kuma ya zamanto ba ɗaya ba ne. Muna da buƙatar yawan hutuloli da ake amfani da su. Kai waɗannan ayyukan muna da buƙata ai ba a iya azumi ba ko a iya wannan masallacin, ana zuwa wurare da dama ana wa'azuzzuka ƙauyuka da birane. Ya kamata duk sanda za a tai wannan wa'azin ya zamanto ana tafiya tare da masu wannan ɗaukan. To waɗannan masu ɗauka tahiya tare da su, kaga ana buƙatar in mota ce wata wadatacciyar mota da za ta ɗauke mu ta ɗauke su ko? Haka ne? Sannan idan tafiya ce guzurin da za a tahiya na mutum ɗaya, kaga idan mutum biyar ne yana da buƙatar mi. To irin waɗannan abubuwa duka akwai buƙatar su.
Kuma suna cewa lalle a sanar da su irin waɗannan abubuwa. Da fatan dai Allah yi ma rayuwar mu albarka, Allah ka tabbatar mana, Allah ka girmama addinin mu, Allah ka ba mu wato wanda za su ɗauki nauyin waɗannan ayyuka na addini ya kai inda bai kai ba. Domin kun ga waɗannan na'urori sun kai saƙo yanda mu ba za mu iya kai saƙon ba. A dalilinsa saƙon ya je nesa, waɗanda da ba su san me ake ciki ba yanzu sun san me ake ciki. Yanzu mutanen Nijar waɗanda suka jahilci mecece Nijar, me ake a cikin Nijar, suwaye makiyan Nijar, suwaye masu san Nijar, suwa suke zagon ƙasa a Nijar, da suwa suka ƙulla ma Nijar sharri, suwaye mutanen da suke hoɓɓasa su ga sun hudda Nijar daga cikin matsala, suwa suke hoɓɓasa su kuma su ga sun maida Nijar cikin musiba. A wannan wuraren ne muke haska tocila mai batir ya kai 1000, a gwada mugu a gwada na kirki. Haka ne, albarkacin waɗannan sai duniya yanzu ta gane, ya zamanto saƙon da muke turawa a nan ya zarci saƙon da su kansu 'yan siyasa suke tara mutane ko su tura. Kafin a saurare su an saurara a nan. Haka ne ko ba haka ba ne? To ya kamata a ce mu kuma mu riƙa tura saƙo na gaskiya da adalci, babu ƙin wane dan yana jam'iyya kaza ko dan baya jam'iyya kaza, ko dan yana soja mu so shi, ko dan yana soja mu ƙi shi, ko dan yana farar hula mu so shi, ko dan yana soja mu so shi. A'a, muna son ka ne dan kana son gaskiya, dan kana yin gaskiya, kana so ka taimaki al'umman nan ta Nijar, ka taimaka ma waɗannan al'umma musulma, waɗannan ƙasa ta addini, wannan ƙasa ta musulunci, kana so ka kare mata haƙƙinta, ka kare mata ‘yancinta, ka kare mata dukiyarta, ka tabbatar mata ‘ya'yanta sun zama ‘ya'ya ba bayi ba. Kai kuma muna ƙin ka ne saboda haɗa kai da akai da kai, da zagon ƙasanka, da jayo matsiyata, da jayo maƙiyanmu, da jayo mahasadanmu, da jayo azzalumai, da ka mana yunwa, da talauci, da baƙin ciki. Azzalumai suka zo suka cuce mu, ka ɗaure musu gindi, ka ce su ne wata tsiya, mu ba wata tsiya ba ne. Wannan abin shi ya gama mu da kai. Yau idan ka daina ka ƙi su, tunda daman su ko ka so su, kai ɗin ma maƙiyinsu ne, sai sun kashe ka. Yau inda za ka tuba, ka dawo, ka ƙi su kamar yadda muka ƙi su, kamar yadda su ma suka ƙi mu. Ka zo muka tahi da kai don mu ne, mu da kai mu muke gida ɗaya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, masu addini ɗaya, masu yare ɗaya. Mu ne dai ake ƙin, mu ne dai ake so a gallaza ma. Ka zo ka tahi da ɗan ƴan uwanka, ka tahi da iyayenka, ka tahi da ƴaƴanka, ka tahi da ƙannanka, to za ka zama masoyinmu. Kai ba maƙiyinmu ba ne. Sharrinka da ka haɗa kai da maƙiyinmu, shi ko masoyin maƙiyinka maƙiyinka ne, maƙiyin maƙiyinka masoyinka ne. Don haka nan Allah yake cewa, "La tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya'a", kar ku riki maƙiyana maƙiyanku masoya. Yake cewa, "Ayabtaguna indahumul izzata fa innal izzata lillahi jami'a." Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana min khairi fi ma ataita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi rabbuna bil haqqi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, la malja'a wa la manja minka illa ilayka, nastaghfiruka allahumma min jami'i dhunubi wal khata'a natubu ilayka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma shafi mardana warham mautana. Allahumma shafi mardana warham mautana. Allahumma ghfir li mautal muslimin alladhina shahidu laka bi wahdaniya wa bi Muhammadin bi risala wa matu ala dhalika. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'fu anhum wa'afihim wa wasi' madkhalahum wa ghassilhum bil ma'i was salji wal barad wa naqqihim min adh-dhunubi kama yanqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Rabbana ighfir lana ba'dahum bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma iddina wa la tuzillana wansurna ala man a'dana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin bi rahmatika ya ilahal awwalin wal akhirin. Allahumma alayka bi Faransa wa Amerika wa a'wanuhuma. Allahumma dammirhum wa khadhilhum wansurna alaihim. Allahumma dammirhum wa khadhilhum wansurna alaihim. Allahumma dammirhum wa khadhilhum wansurna alaihim bi izzatika wa qudratika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Arhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma iddina wa la tudhillna wansurna ala man adana. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun Waj'alna lil muttaqina imama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah kai kuwa gidan shi lafiya.